Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ta ɓangaren masu jira da kuma dako a dangane da irin hukuncin da za a yanke a dangane da shari'ar jihar Kano, ma'ana shari'ar da ke tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda na sani kuka sani cewa shari'ar ta daɗe tana ƙasa tana dabo, yayin da aka fara yanke hukunci a kotunan da suke ƙasa-ƙasa, waɗanda yanzu kuma ake ganin cewa ai shari'ar har ta kai da ta je Supreme Court, wanda yanzu haka kuma an fara so a ga an gudanar da shari'ar, sai dai kuma an ɗage zaman shari'ar da za a fara gudanarwa tsakanin wayannan jam'iyyu guda biyu, wato jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi da kuma ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa Najeriya mai alamar tsintsiya. Lallai babu shakka ko wata sabuwar turka-turka wacce aka hango a daidai da lokacin da ake tsaka da fara zaman yanke hukuncin, waɗansu mutanen suka fara fitar da jita-jita akan cewa lallai babu shakka fa shi alƙalin wannan kotu ya kwanta bai da lafiya. Duba da yanayin yadda muka san cewa akwai alƙali, wani babban alƙali a Najeriya nan wanda ake tunanin cewa shi ma ai yana ɗaya daga cikin alƙalan da suke a cikin Supreme Court ɗin, wanda shi ma ya yanke jiki ya faɗi ya mutu ana dab da fara wannan shari'a, wanda kuma a daga bisani yanzu haka sai muka hango shi ma wannan alƙali ba shi da lafiya. To menene abin da yake faruwa a dangane da wannan lamari? Sai dai ta wani fannin waɗansu mutanen sun ce saboda za a yi zaman tattaunawa ne kuma zaman sulhu, zaman maslaha tsakanin shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, gwamnan jihar Kano, da kuma shi kansa Nasiru Yusuf Gawuna ɗin a fadar shugaban ƙasa. Wannan shine dalili da kuma makasudin abin da yasa ba a fara zaman wannan kotu ba a dangane da ɓangaren masu kawo waɗansu maganganu waɗanda suke gaskiya ko ba gaskiya ba. Amma hakikanin gaskiya, a gaskiya al'amari yanzu dai abin da yake faruwa a dangane da yanayin yanda hukuncin ya samu tasgaro ya kuma samu wani tsaiko ba su bayyana ba, duba da yanayin yanda aka tabbatar da cewa in dai irin wannan abu ya taso wanda mutane suka zira ido kuma suka yi ƙuru suna so su ji menene abin da zai faru, yakan kasancewa ya zama ƙalubale ga sauran tunaninnukan mutane a fito a bayyana masu takamaimai ɗin abin da ya hana a yi wani abu akan abin da ake son aiwatarwar, kamar wannan shari'a da kuma wannan zama. Idan aka fito aka bayyana cewa ga iya asalin abin da takamaimai ya hana wannan zama, hakikanin gaskiya talakawa su ma za su san menene ake kullawa. To idan kuma aka hana, ba za su san menene ake kullawa takamaimai ba a dangane da wannan lamari da yake neman ya faru a yanzu haka. Duba da yanayin yanda za a samu a samo wa talakawa mafitar inda za su saka tunaninsu a yanzu, wanda ake ganin cewa wannan kalubalance da ake ta yi a dangane da tafi da shari'ar da ake so a yi ta wannan jihar Kano, ana ganin cewa akwai wani babban shiri da ake so a kulla kuma a gudanar, wanda hakan yaka iya jawo cece-kuce tsakanin mutane waɗanda suke magoya baya, wanda kuma ake tunanin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Akan hakan ake ganin cewa ana tararrabin tsayawa a dakatar da ranar da za a yanke hukuncin takamaimai. Sai dai kuma har yanzu babu kwamfam akan cewa waɗanda duk suke waɗannan maganganu akan ga wani dalili da yake hana wannan shari'a ba su ba ne dalilin. A yanzu haka dai hankalin mutane ya karkata akan yaya ne abin da menene kuma zai faru a nan gaba, duba da yanayin yadda ake ta tunanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya yin nasara. Haka zalika shi kansa ɗan takarar gwamnan jihar Kano ɗin wanda kuma yake da ja a dangane da zaɓen da aka gudanar ɗin, wato Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma akan iya ganin cewa zai yi nasara duba da cewa yana da sama a gwamnatance. Sai dai kuma wannan dalilin ba shine dalili ba. Kawai dai mu abin da muke fata a nan wajen, Ubangiji Allah ya bawa wanda yake da rabo sa'a, kuma mu ce Allah ya bawa wanda ya ci tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Fatan alkhairi ne a gare mu akan su baki ɗaya. Sai dai al'umma ba mu san menene a bakunan ku ba a dangane da wannan ɗaga shari'a da aka yi. Shin wannan abu kuna ganin cewa ka iya jawo ɗa mai ido, ko kuma dai akwai wani babban shiri da kuke ganin ana shiryawa? Ku biyo mu ta comment section, muna jiran ra'ayoyinku.